Hallelujah. If you happy and you know, shout amen. Amen. If you happy and you know, shout amen. If you happy and you know, are you really wanna show? If you happy and you know, can you stand up and shout a bigger hallelujah?
Hallelujah.
Can you stand up and shout a bigger hallelujah? Amen. Hallelujah.
Amen.
Maganar Ubangiji ta ce a cikin littafin Korintiyawa ta 1, Sura 4 aya 1. Ya ce, ta haka ya kamata a san mu da zama ma'aikatan Almasihu, masu riƙon amana asirtattun al'amura Allah. Har wa yau dai abin da ake buƙata ga mai riƙon amana a same shi amintacce. Hallelujah. Wakan da za mu rera da safen nan a sako ne. Ban sani ba, akwai wasunmu da yawa wanda akan ba su riƙon amana. Makwabcinka zai yi tafiya, sai ya baka riƙon amana na 'yarsa ko na ɗanka. Muna iya riƙon amanan nan ko kuma kawai mukan yi da shi yanda muka ga dama ne? Akwai wanda ɗan uwansa zai iya ce, lallai idan na ba wa ɗan uwana riƙon amana, lallai wani yana iya yi babu wasa, ko kuma yakan yi shi da aminci. Da safen nan sakonmu yake cewa muna zamani na ƙarshe, zamani mai gwada bangaskiyarmu, zamani mai gwada irin ƙaunarmu. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu, mu iya riƙon amana wa 'yan uwanmu a cikin sunan Yesu. Ubangiji ya taimake mu. Wayyo.
Ayya, wayyo, muna mugun zamani ne.
Wayyo,
wayyo, muna kwanaki na ƙarshe.
Ayya, ayya.
Ayya, muna mugun zamani ne.
Muna mugun zamani.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah. Zamani ne, zamani na cin amana.
Sai cin amana da mugunta.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah. Zamani ne mai gwada irin ƙaunarmu.
Tana gwada irin ƙaunarmu.
Zamani ne mai firgita da mutane.
Zamani mai ban razana.
Zamani ne wanda mai bi za ya rayu ta wurin bangaskiyarsa.
Wayyo, in na duba irin rayuwa na zamaninmu yanzu, kai, sai ka ga ina hawaye ina wayyo Allah ka yi mana jin kai. Na duba shugabancin ƙasarmu da na ikkilisiyarmu da kuma zama makwabta ga, sai na ce wayyo Allah, ba don hakurinka ba da ka hallaka mu. Da farko yaya rayuwar iyalinmu suke ne a yanzu? Domin sai
iyali ta yi kyau, ikkilisiya ta yi kyau, ikkilisiya ta yi kyau, sannan ƙasa ta yi kyau. Lafiyar iyali shine lafiyar ikkilisiya, lafiyar ikkilisiya ne lafiyar ƙasarmu, lafiyar ƙasarmu kuma shine ci gaba. Amma in iyali ta nakasa, to ikkilisiya ta nakasa.
Yaya rayuwa take cikin wasu iyalin Krista yanzu? Abin tausayi, za ka ga uwar gida da mai gida suna amanan junansu. Mai gida in ya karɓi kuɗin albashinsa na wata, 20% za ya ba uwar gida da yara, 30% za su sha giya da abokansa, 50% 'yan mata ne za su share shi tattas kai.
Nan ma uwar gida ma za ta bar gidanta wai za ta kasuwanci, ashe koyon karuwanci ne. Za ta zo gida da katon kuɗi cewa kasuwa ne ya yi kyau. 'Ya'yan Krista yau ma babu ladabi, babu biyayya domin babu tarbiya. 'Yan matan kuma kwanan gida shine auren ku, ku daina. Wayo yo yo.
Wayo, muna kwanaki na ƙarshe.
Ayya ayya.
Ayya, muna mugun zamani ne.
Muna mugun zamani.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah.
Babu tsoron Allah samsam.
Zamani ne, zamani na cin amana.
Sai cin amana da mugunta.
Zamani ne mai gwada ban gaskiyar mu.
Tana gwada ban gaskiyar mu.
Zamani ne mai gwada irin ƙaunar mu.
Tana gwada irin ƙaunar mu.
Zamani ne mai firgita da mutane.
Zamani mai ban razana.
Zamani ne wanda mai bi za ya rayu ta wurin ban gaskiyarsa.
Wayo wayo.
Wayo, muna kwanaki na ƙarshe.
Ayya ayya.
Ayya, muna mugun zamani ne.
Muna mugun zamani.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah.
Babu tsoron Allah samsam.
Zamani ne, zamani na cin amana.
Sai cin amana da mugunta.
Zamani ne mai gwada ban gaskiyar mu. Zamani ne mai gwada irin ƙaunar mu.
Tana gwada irin ƙaunar mu.
Zamani ne mai firgita da mutane.
Zamani mai ban razana.
Zamani ne wanda mai bi za ya rayu ta wurin ban gaskiyarsa.
Yaya zaman makwabtanka take ne a zamaninmu yanzu? Abin tsoro ne, makwabcinka ne za ya kama ɗanka ya yi kuɗi da shi. Makwabcinka ne za ya ɗau iyarka ya yi mata ciki. Mutumin da ka fi yarda da shi, ko da rantsuwa ne za ka yi cewa wai bawan kirki ne, shi na kuma za ya zaga ta baya ya ci amanar ka. Babu dama yau in za ka yi tafiya ka bar rukun iyalinka wai a hannun makwabcinka, za ka dawo daga baya kana wayo Allah da na sani. Babu dama yau ka ɗauki dukiyarka ka danka shi amana wai a hannun ɗan uwanka, za ka dawo daga baya kana wayo Allah da na sani. Aiko cikin shugabancin ƙasar mu muna gane cin amana, rashin aminci, adalci, hakkin jama'a duk fa an tara an danna an lamushe. Wani malam kato zai fito kamar malaika haske, yana takara kamar da gaske, wai in an zaɓe shi za ya yi aiki tsakani da Allah.
Karyar banza.
Bayan jama'a sun ba shi kuri'unsu, har ma ikkilisiya mata mara masa baya, rana a tsaka za ya yi kaho ya nuna shi munafuki ne. Rantsuwan da an yi duk an yi ne a banza, alkawalai da an yi duk an yi ne a banza. Abin mamaki, wasu fastoci ma ana saya da kuɗi. Mu mai da hankali fa.
Wayo, muna kwanaki na ƙarshe.
Ayya ayya.
Ayya, muna mugun zamani ne.
Muna mugun zamani.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah.
Babu tsoron Allah.
Zamani ne, zamani na cin amana.
Sai cin amana da mugunta.
Zamani ne mai gwada ban gaskiyar mu.
Tana gwada ban gaskiyar mu.
Zamani ne mai gwada irin ƙaunar mu.
Tana gwada irin ƙaunar mu.
Zamani ne mai firgita da mutane.
Zamani mai ban razana.
Zamani ne wanda mai bi za ya rayu ta wurin ban gaskiyarsa.
Wayo wayo.
Wayo, muna kwanaki na ƙarshe.
Ayya ayya.
Ayya, muna mugun zamani ne.
Muna mugun zamani.
Zamani ne wanda babu tsoron Allah. Zamani ne, Zamani cin amana.
Sai cin amana da mugunta.
Zamani ne mai gwada bangaskiyarmu.
Zamani mai ban razana.
Zamani ne wanda mai bisa ya rayu ta wurin bangaskiyarsa.